Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin So don Rayuwa, kashi na 20, wato kashi na ƙarshe. Najib ne da dama ya jima a Lagos ɗin ya fara lura da shi, don haka ya miƙe tsaye tsam yana nufar inda Daddy ɗin yake. A natse ya ja zuwa cikin gidan ta hanyar baya har ɓangaren da yake ya kai shi, tare da ce masa ya yi wanka ya yi alwala domin ya zo ya raka Anum Aje ɗinsa makwancinta. Wannan shine cikakken gata da zai mata. Wata ƙwallar da ta cika cikin idanuwansa ya sanya bayan hannuwansa yana ɗaukewa, tare da wani murmushi mai ciwo yana furta, "Dama ai ko baka ce ba Samir, ku fa yanzu kamar wani mahaukaci ba na son haka kuke ɗauka na ko?" Ya furta wani hawayen na gangaro masa. Saurin dafe kansa Najib ya yi, a ransa yana raya Allah ya sa lafiya. Jin da Samir ya kira sunan shi maimakon Najib ɗin, don haka sai kawai ya taimaka masa ya yi alwala kawai suna sake nufar compound ɗin. Daidai da lokacin da gawar mama da aka gama haɗawa take a tsakiyar gidan. Da rarrafe-rarrafe isa ga makarar, yana zaman dirsham a gabanta, dafe da goshinsa. Kansa kawai yake ta jijjigawa, ya ma rasa wacce iriyar addu'a ce ya kamaci a ce ya mata wacce za ta mata rahama. Sai kawai ya rungume makarar yana fasa wani ihun kukan da ya janyo hankalin kowa da ba su ma san da ya wanzu a wurin ba. Kuka yake yi sosai tamkar wani jinjiri goye da makara. Cikin muryar kukan yake furta, "Dama ashe haka zafin mutuwar take. Ashe zafi da raɗaɗin da na dinga ji tsawon shekaru 23 da rabuwana da ke ba komai bane idan aka haɗa da zafin mutuwar nan da nake ji. Jama'a, wai dama haka mutuwar take? Don Allah jama'a, ku zo ku saka ni na yi kuka, na yi ta kuka, idan kuma na ƙi yin kukan ku dake ni. Wayyo Anum Aje, me yasa kika min haka? Me na miki da zafi da kika zaɓa guduwa ki bar ni a irin wannan lokacin da na fi buƙatar ki sama da komai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa, me yasa zaki min haka? Wayyo mutuwa mai yankan ƙauna." Cikin hanzari Daddyn Samir ya yi wurin ƙanin nasa, shi ma nashi idon jajur, janye shi ya yi bayan ya sa ya mata addu'a. Shi ne a gaba wajen ɗaukar makarar, domin nasihar da yayan nashi ya masa da kuma bashi bakin da aka yi. Sosai mutanen da ke wurin suka cika da tsananin tausayin Daddy Marafan, har wasu na zub da ruwan hawaye. Su yaye Daddy Najib da su Umar su ma kan ba a cewa komai. Haka aka miƙa mama gidanta na gaskiya, ana barowa Daddy Marafa a can makabartar tare da Najib. Addu'a ya mata sosai yana cewa ta yafe shi, ita kan bata masa komai ba. Tafiyar da jimawa sosai suka dawo su ma. Sai 10:20 private jet ɗin su Samir ya sauka a Naija, wanda zuwa lokacin Isha ta farfaɗo ya fi a ƙirga, sai ta sake komawa. A lokacin da Daddy Marafa ya ido biyu da ɗiyar nasa kuwa, rungume ta kawai yayi a jikinsa, yana fasa wani sabon kukan da ya wuni yana yi. Zaunar da ita a inda aka saka makarar mama yayi, yana mai furta, "A nan aka kwantar min da Anum Aje. Isha, ki kalla da kyau, kar ki yarda ki manta da wannan wurin da kuma wannan ranar. Duk wanda ya sake cewa Juma'a babbar rana ce, to kar ki yarda, domin ita ce ta mai da mu ƙaramar rana. Babu Anum Aje, ta tafi ta bar ni ta bar ki Isha." Ina, lokacin ma bai san da cewar Ishan tuni numfashinta ya jima da barin nata jikin ba. Ai kuwa 380 Samir ya ɗebe ta, sai wani tsadadden hospital, yana maman cewar shi ma zai iya bata taimakon gaggawar da duk ya kamata. Tun da aka kai ta tamkar gawar ita ma bata motsa ba har tsayin kwanaki 3 cif, zuwa lokacin har an yi addu'an uku. Shi kansa Samir ɗin idan ka kalle shi zaka san cewar baya a cikin nutsuwa da kuma hayyacinsa. Don haka ya fara shirya fita da ita waje ba tare da sanin kowa ba, ciki kuwa har da um nashi. Sai dai cikin ƙudurar Ubangiji ta farka a daren ranar, daren da ya zame mata dare mafi muni a cikin rayuwarta, daren da ta fasa ihun kukan da babu mai jinta sai mahaliccinta. Ta yi kuka, ta yi kuka har bata san adadi ba. A lokacin idan ka kalle ta, sai ta baka tsoro, domin wani irin shegen fari tas ɗin da ta yi na jinya. Duk da kasancewar cikin dare ne ta farka, amma haka Samir ya bugo mota zuwa asibitin, ta yi kukan a cikin jikinsa, yana share mata hawayen. Haka suka yi kwanan zaune cir tana jikinsa. A washe garin ranar ta shida, Dokta mace mai kulawa da Ishan ta nemi Samir zuwa ofis nata. Dubansa ta yi da kyau da kuma tausayawa ta shiga furta, "A gaskiya sa Samir, matarka na a cikin mawuyacin hali sosai, domin zuciyarta na gab da bugawa, a halin da kuma tana gab da rasa numfashinta sakamakon mutuwar mahaifiyarta da ta gaza jurewa. Gefe guda kuma tana ɗauke da ciki na wata 3, kaga kenan tabbas rayuwarta na a cikin haɗari."
A gefe guda kuma muna son ta rayu ko ba domin komai ba, ko don ta haifa abin da ke cikinta lafiya. Dole sai an tsaya a kanta sosai wajen ba ta kulawa ta haƙiƙa da keɓance ta daga dukkan abin da zai sanya ta ringa tunawa da mahaifiyar nata. Tunda ta fara maganar, Samir ɗin ya kafe ta da tsayayyun idanunsa. Ciki yanzu Ishansa ke ɗauke da shi amma bai taɓa sani ba, sai dai kuma dole matsalar da take a cikinsa ya sanya shi danne komai, yana ce da likitar babu komai, zai yi abin da ya kamata. A daren ranar Isha ta matsa a sallame su domin a yi addu'an mama da ita na bakwai. Bai ƙi ba, don haka aka ba su sallama. Alhamdulillah, an yi addu'ar lafiya, inda Isha ta kankame ma Jadda tana wani irin kukan tashin hankali. Ba ta da bakin magana ko ba ta haƙuri, sai ita ma kawai ta rungume Ishin tana fasa nata kuka. Cikin kukan take furta, "Ke mutuwa, baki san daidai ba kuma baki da adalci. Me yasa ni ba za ki zo ki ɗauke ni ki bar min Kaltum ta yi rayuwar farin cikin da bata samu a baya ba? Mutuwar nan baki min daidai ba, baki kyauta min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da ƙyar manyan yaranta da su ma hawayen suke sharewa suka raba Isha da jikin mahaɗin, dole za su tafi da ita ne. Tunda ita ma jikin nata gashi nan dai kawai. Domin ita ma kwananta 2 bata san inda kanta yake ba tun daga lokacin da ta sume ɗin nan. A washe garin ranar Samir ya bar ƙasar ma baki ɗaya da Isha zuwa ƙasar Madina domin ba ta duk wata kulawa da sassaucin zuciya ta yadda za su rayu cikin aminci da yardar Allah, ko ba don komai ba sai don cikin da ke jikinta. Kafin su tafi, a ranar da za su tafi Ishan ta ce babu inda za ta tafi, tana nan babu mai raba ta da gidan da mamanta ta mutu. Tana jikin dadinta tana ta kuka, shi ma kukan yake, ga jikin nashi shi ma babu daɗin dai. Kowa da ke wurin babu wanda bai zub da ruwan hawaye ba, don haka Samir ya isa gare su yana ce da ita, "Isha, ya kamata a ce ki rayu ko don abin da ke cikinki. Ya kamata a ce kin fawwala wa Allah komai domin sake samun damar haihuwar Little Cat a karo na biyu." Dadinta ne ya saurin sake rungume ta yana goge hawayen da ke idonsa. Rarrashinta ya shiga yana ce da ita ta daina kuka, in dai tana son ta haife masa Little Anum aje ɗinsa lafiya. Shi ne dalilin da ya sanya ta ba kanta ƙwarin gwiwar hakan. Don haka jirginsu ya lula zuwa garin ma'aikin Allah. Tsaye yake a gaban katafaren gilas ɗin da ke a room ɗin hotel da suka sauka. Idonsa zube kan kyawawan gine-ginen da ke garin Madina. Shi kansa garin yana masa kyau, yana kuma masa daɗi fiye da tunanin mai tunani. Garin ma'aiki guda, ai dole ka je yana burge kan musamman da daddare. Yayin da Isha ke kwance tana bacci hani'an na gajiyar tafiyar da suka lula, tunani yake ta ina ma zai fara. Domin ko a cikin jirgin ma kawai sai dai ya ga hawaye shar yana bin gefen kumatunta, alamun kukan zuci kenan take yi. Ƙaran wayarsa da ke kan gadon gefe da Ishan ne da ya je sa shi waigawa. Sannan a hankali ya soma tako zuwa jikin gadon, ya kai hannunsa ya ɗauka wayar, ganin nashi ce. Wani ɗan guntun murmushi ne ya bayyana a saman fuskarsa yana amsa wayar. Daga ta cikin wayar kuwa, cike da tarin damuwa ɗin take tambayarsa ina Isha, fatan dai tana lafiya. Ɗan kallar inda take a kwance tare da kuma bata amsa da tana lafiya. Wasu 'yan shawarwarin ta bashi, kafin gobe idan Allah ya kai musu isa ga babban likitan da ya shirya gani tun yana Najeriya. Daga hakan wayan ya ƙare, sai wani motsa kyakkyawar farar fuskarsa yake yi cike da damuwa. Aiki kaɗan ya yi a sistem nashi, kana ya kwanta a saman bed ɗin, tare da janyo ta zuwa jikinsa domin ya ji ko da ɗumin jikinta ne. Yanayin yadda take sake laɓewa cikin jikinsa ne ya bashi tabbacin ita ma ta yi kewar shi sosai da sosai. Daga haka bacci ɓarawo gwanin iya sata ya sace shi. A washe gari kuma da ya kasance ranar da za su ga doktan, cikin ikon Allah lamarin ya yi sauƙi ga Isha, domin ta tashi da ‘yar walwala ba kamar kwanakin baya ba. Ai kuwa Samir ya yi ta murna, kuma ko da suka fara zuwa wurin doktan sai ya kasance ana samun sauƙi sosai a lamarin. A taƙaice dai satin su ɗaya a Madina suka tattara suka koma Egypt, domin jikin Isha ya warware gaba ɗaya, sai abin da ba a rasa ba. Sai dai fa har lokacin muddin za ta tuna da mahaifiyarta sai ta zubar da hawaye. Domin Allah ya gani sun matuƙar shaƙuwa, kuma mutuwar ta dake ta ba kaɗan ba. Yawan nasiha da janta a jiki da Samir ya yi ne ya sa ta fara rage wasu abubuwan, har ya kai ga idan ta tuna da mama sai dai ta bi ta da addu'a. A wannan karon kam ƙin barin Isha ta zauna nesa da ita ta yi, ta ce ko dan abin da ke cikinta gwara su fara zama a wurinta har Allah ya sauke Ishan lafiya. Shi ma kuma uban gayya bai ja zancen ba, domin kuwa yana son Isha ɗinsa ta kasance cikin kulawa mai kyau, musamman da ya kasance a ɗan tsukin baya samun zama, ayyuka ne jingim a gabansa, yau yana nan gobe yana can, shi yasa ya amince kawai da Ishan ta zauna wurin Um. Ai kuwa kulawa ta musamman Um take ba wa Isha, domin bata ɗauke ta matsayin sirikarta ba, A matsayin 'ya take ɗaukar ta, shi yasa duk su biyun suke jin daɗin zama da juna. A haka dai rayuwar ta ci gaba da gangarawa. Cikin so da ƙauna Isha take rainon cikinta tare da tsantsar kulawa daga mijin nata, kuma abin ƙaunarta, sannan kuma yamir ɗinta. Yayin da ita ma Um ba a barta a baya ba, tana ba da duk wata kulawa da ya kamata. Kuma gefe guda Isha tana yawan waya da su Majid da mutanen Naija lokaci zuwa lokaci, sai dai tun bayan rasuwar mama, Isha bata ƙara taka ƙafarta a Najeriya ba, domin har ba ta so ta tuna ƙasar, saboda muddin ta tuna to fa sai ta tuna da mama ɗinta. Zuwa lokacin da cikinta ya girma ne kuma aka tsayar da lokacin bikin Fawaz da Iman, domin kuwa tuni sun haɗe kansu. Shi yasa ana saura kwana 2 biki, Isha ta tare da 'yar rakiyar ta Yalina suka dira a Najeriya. Sun kuwa samu tarba ta ban girma daga ahalin Jaddis ɗin, domin kowa nan nan ya dinga yi da Isha, musamman ganin yadda ta yi wani kyau na ban mamaki. Ga ƙiba da ciki yasa ta yi ta ƙara zama wata cikakkiyar mace masha Allah da ita, ga kuma tsulelen cikinta a gaba, domin tuni ta shiga watan haihuwarta. Da yake bikin na bestinta ne, shi yasa ba yadda Samir ya iya dole ya barta ta taho, domin da fari da ya ƙi bare kuka ta saka masa da rigima, dama kuma ita ɗin gwana ce a fannin. Ai kuwa ba shiri ya barta, ya dai bi ta da fatan sauka lafiya, domin shi sai ana gobe ɗaura auren zai zo shi Najeriya ɗin shi da Um. Wani irin farin ciki da kwanciyar hankali ma Jidda ta tsinci kanta da ganin Isha, ai kuwa ta shiga ina ta saka ina ta ajiye Isha tsaban murna, domin sai ta ɗauki soyayyar da take yi ma mahaifiyar Isha ɗin ɗungurungum ta ɗaura akan Isha. Da yake saukar safiya su Isha suka yi, shi yasa zuwa yamma ta shirya tare da Yalina suka wuce gidan iyayen amarya Iman, domin ita Isha ta ko ina bikin nata ne, ba ga angon ba, haka ma ba ga amaryar ba. Sosai Iman ta yi farin ciki da ganin Isha, musamman ganin yadda ta koma wata uwar mata abinta. Ai kuwa rungume juna suka yi cike da tsananin farin ciki na ganin juna, kafin kuma daga bisani Iman ta shiga tsokanar Isha wai uwar biyu. Murmushi kawai Isha ta yi, tana faɗin ai ta ma gama, ita ma nan da 9 months insha Allah sai ta rama. Ai kuwa Iman da Yalina da wasu ƙawayen Iman biyu da ke wurin suka yi dariya. Iman na faɗin za kuwa kira me, domin ni kam sweet ya ce hutawa zan yi ma, in ma haihuwar ce sai nan da kamar 5 years haka. Isha ta taɓe baki, ta ce iye, ai idan ma 50 years ne Allah ya nuna mana, zan rama don ba mantawa zan yi ba. Gaba ɗaya duk suka saka dariya har da ita. Daga haka kuma suka ci gaba da shirye-shiryen bikin cikin farin ciki da nishaɗi ta kowanne ɓangare. Alhamdulillah, ta kowanne ɓangare an gudanar da shagalin biki, abin ba kama hannun yaro. Events kala-kala aka yi, kuma dan ƙarfin hali kowanne sai da Isha ta hallara. Domin san ba ta jin girman cikin jikinta, duk inda zaka ga amarya tana makale da bestinta. Isha a daren ranar da aka ɗaura aure kuwa, bayan an kai amarya gidanta da ya tsaru iya tsaruwa, wayo Samir ya yi ma Isha, bayan ya je ɗaukar ta a gidan bai zarce da ita ko ina ba sai gidansa da ke nan Abuja. Sai sako ta tura ma Yalina akan ta yi ma Fawaz magana ya saka a maida ita Jaddis Mansion, ita kam tana tare da mijinta. Duk sun yi kewar juna, shi yasa ta biya masa suka kuwa kwana cikin farin ciki da annashuwa gami da ƙaunar juna mara algus. Yalina kuwa shiru ta yi bayan ta gama karanta saƙon da Isha ta turo mata, sai ta ɗan saki murmushi a fili ta ce anti Isha kenan ta mijinta kuma ya ɗinta, Allah ya bamu ya taku ish ɗin mir, haɗin naku gwanin birgewa ish mir. Yalina ta ƙare maganar fuskar ta ɗauke da murmushi, domin so da ƙaunar da ke tsakanin masoyan biyu wato Isha da Samir abin yana matuƙar burge ta. Wasu lokutan ma sai ta ji ita ma fa ta bala'in ƙosawa ta yi auren nan, sai dai fa duk da hakan ba ta kula samari sam, a cewar ta karatu za ta yi. Amma yanzu ganin Ish da Mir ɗin ta yadda suke bawa juna kulawa sai ta ji ta canza shawara. Assalamu alaiki. Da sauri ta juya jin kamar ita ake ma sallama cikin kamilalliyar murya. Ai kuwa idanunta ya sauka akan Latif Elmaska da ya zama wani so silent yanzu kamar ba shi ba. Duk wani rashin ji, shaye-shaye da neman magana ya watsar tun barinsa daga Rahab bayan ya shafe wasu watanni a can. A yanzu za a iya cewa kaf Jaddis family ba natsatse kamar sa, kuma sosai hakan ya yi ma kowa daɗi, musamman ma mahaifinsa da kuma ma Jodda. A tare zuciyoyinsu suka ba da sautin bugu lokacin da Yalina ta juya suka yi four eyes, sai ta kasa magana, ta kuma kasa janye idanunta a kansa kamar yadda shi ma hakan yake ta ɓangarensa. Sai dai fashi ta ɓangaren Latif ya jima yana ankare da ita tun lokacin da suka sauka a Jiddis Mansion, ita da Isha bai samu natsuwa ba. Sai dai ya san irin alakar da ke tsakaninsu domin lokacin bikin Isha da Samir baya ma cikin natsuwarsa, bare har ya lura da ita, sai yanzu da ya zama mutum. Duk wani motsi da take yi akan idanunsa ne yana ankare da ita.
Sai dai ya rasa ta yadda zai yi mata magana, bare har ya sanar da ita sirrin zuciyarsa dangane da ita. Duk da yana fargabar yadda za ta ɗauki al'amarin, sai dai shi kam ya ji ya gani zai gwada sa'ansa, domin Hausawa suka ce a rashin tayi akan bar arha, kuma a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A na ce ba, idan ba damuwa zan iya rage miki hanya, please? Yadda ya maganar cikin taushin murya da sadaukarwa shi ya fita da Yalina. Ta kuwa gyaɗa masa kai kamar wata ƙadangarwa, ya yi murmushin da ya kusa zautar da baiwar Allah Yalina. A na gode sosai Malama Yal, ya sake faɗa yana ƙara kashe ta da murmushi. Wani irin shauƙi kawai Yalina ta samu kanta a ciki. Ba ta san ma lokacin da kafafunta suka taka wurin binsa ba, har suka isa ga motarsa da ke fake. Dama duk wannan zancen a compound ɗin gidan amarya Iman ɗin suka yi. Sannan kuma saboda Yalina kawai Latif ya zo gidan, sai gashi wanka za ta biya kuɗin sabulu. Da kansa ya buɗe mata motar ta shiga, tana jin kanta ya wani ɗingiringim kamar baya ita a daidai wannan lokacin. Sai da ta zauna sannan shi ma ya zagaya cikin nutsuwa ya zauna. Tana ƙoƙarin saka seat belt, amma yanayin da take ciki sa ta kasa. Sai ganin saukar hannunsa ta yi ya taimaka mata wurin ɗaura seat belt. A hankali ta ɗago fararen idanuwanta suka sauka kan nasa idanun da ya zuba mata, sai suka sakarwa juna murmushi mai kyau. Daga haka kuma ita da motar a hankali yake tafiya da su, ba mai furta um bare um cikinsu, har suka ƙarasa ga Jaddis Mansion. Lokacin da ya saita parking ɗin motar, da sauri Yalina ta fita tana sauƙi ajiyar zuciya, dan jinta take duk wani a takure. Sai da ta yi nisa sannan ta ɗan juya ta kalle sa. Yana jingine da motar ya zuba mata luntsuma luntsuman idanunsa. Na gode, ta furta cikin muryarta mai sanyi. Babu godiya don miji ya rage wa matarsa hanya zuwa wurin da za ta je. Ya faɗa yana zuba mata ido, sai ta ɗan zaro nata idon gaba ɗaya kansa, ya sakar mata murmushi tare da ƙara faɗin, ko ba haka ba ne? Ina fata ban yi shishigi ba, kuma sannan za ki bani damar kafa nawa mulkin cikin birnin zuciyarki na kara da koma wane ne, duk da ina fata ba wanda ya yi mini shigar sauri. Yalina sai ta daskare a wurin da jin kalamansa, ta ma rasa farin ciki ko murna za ta yi da jin abin da yake faɗa, sai dai ta sani ita ma fa ta kamu. Murmushi kawai ta sakar masa, sannan da saurinta ta shige ciki. Latif ya bi ta da kallo yana sakin murmushi. Ai kuwa dai tun daga wannan lokacin wata kalar tsaftatacciyar soyayya ce mai burgewa ta shiga tsakanin Latif da Yalina, tun suna ɓoye wa iyaye su biyu har kowa ya fahimta. Ai kuwa an yi farin ciki sosai, musamman ma Isha da ta tabbatar da natsuwar da Latif ya yi na gaskiya ce, da fatan alkhairi kawai ta bi lamarin. Satin su Isha ɗaya a Najeriya suka tattara suka koma Egypt, kuma cikin amincewar Ubangiji ba ta rufe sati guda da komawa ba, Allah ya sauke ta lafiya, ta haifo kyawawan yaranta biyu, mace da namiji. Ai kuwa zo ka ga farin ciki da murna wurin waɗannan ahali, ba ga Jaddis family ba, sannan ba Kampala's family ba. Musamman ma Dadi Marafa, lokacin da aka raɗa wa yaran sunan shi da mama, har hawaye na farin ciki yayi. Kuma cikin so da ƙaunar juna rayuwa tana ci gaba da gudana, yayin da Isha da masoyin mijin nata Samir suke kula da twins ɗin nasu. Ita ma ba a barta a baya ba, bare kuma uban gayyan wato Dadi Marafa. 5 years later, Los Angeles, California, Ishmir. Da wani irin low speed mota ƙirar Lamborghini Aventador mai buɗaɗɗen sama launin ash kala ta yi parking a tsakiyar compound na ƙerarren kamfanin, wato Ishmir Group of Companies da ke nan Los Angeles. Murmushi ne ɗauke saman kyakkyawar matar farasal lokacin da ta zuro kafafunta da ke sanye cikin wasu expensive gladiator sandals. Sannan ta bayyana cikin shiga ta alfarma, doguwar gown ce da ta yi masifar karɓar jikinta. Sai ta ɗaura princess jacket a kai, yayin da ta yi rolling kanta da wani mayafi mai kyau, waya kare a kunnenta, hannunta ɗaya riƙe da ƙaramar jakarta ta hannu da ta yi shige da shigar jikinta. A hankali take takawa ta isa cikin kamfanin. Duk ta inda ta wuce girma kawai ma'aikatan kamfanin ke bata. Cikin burgewa ita kuma take ɗaga musu hannu sakamakon wayar da take yi. Wurin elevator ta ƙarisa bayan ta shiga danna hawa na ƙarshe da ta isa. Sai lokacin kuma ta yi sallama da wacce take wayar. Ajiyar zuciya ta sauke, fuskar ta wadaci da murmushi, ta kafa wa screen ɗin wayar nata idanu, yayin da ya nuna hotonta ita da mijinta abin alfaharinta a ko da yaushe, tare da kyawawan yaran nasu guda biyar reras cikin shekaru 5 shigan na shida da aurensu. Allah ya azurta su da yara biyar. Haihuwar fari da ta yi twins, mace da namiji, kuma suka ci sunan iyayenta, sai suke kiransu da Ariya da kuma Ariyana. Daga su kuma sai ƙannensu masu shekaru 3, su ma twins, dukkansu mata. Sai suka ci sunan Um da kuma Majodda. Ana yi musu alkunya da mama da kuma mami. Sannan sai namiji mai shekara 1 da take goyo yanzu. Shi kuma da kanta ta nema da habibin nata ya yi ma kansa takwara. Ai kuwa ba tare da ya ja ba, Samir ya saka wa yaron sunansa, sai suke kiransa da Adil. Cikin farin ciki, kulawa, tarairaya tare da kuma tsananin ƙaunar juna, ahalin suke zaune a nan Los Angeles. Kuma tare Isha da Samir suke tafiyar da wannan shahararren kamfanin nasu da ke garin, da suka kuma haɗa sunan su wuri guda ya tashi Ishmir Group of Companies. Akwai tsananin soyayya tare da kulawa ga juna a tsakaninsu, shi yasa a koda yaushe suka kasance abin kallo ga sauran mutane, domin soyayyarsu tana ba wa kowa sha'awa. Yanzu ma ba zata take so ta yi masa, dan da safe da zai fita ce masa ta yi ba ta jin daɗi, ba za ta fita ofis ba. Ai kuwa take ruɗe, ya ce shi ma ya fasa fita, sai da ƙyar ta lallaɓa shi ta samu ya fita. Shi ne fa yanzu ita ma ta shirya ta taho domin yi masa bazata, ta kuma sanar da shi manyan baƙinsu da suke tafe za su je airport su taro su. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi lokacin da ta fito daga cikin elevator ɗin, amma sai ta daure bata kawo komai ba, ta ci gaba da tafiya har ta ƙarasa ƙofar ofis na CEO, wato mai gidanta Samir. Ta yi mamakin ganin babu sakatare ɗinsa a wurin, amma sai bata kawo komai ba, ta ɗaura hannunta akan handil na ƙofar tare da murɗawa ta shiga ciki. Tana ƙoƙarin tattaro sallama a bakinta, kwatsam ɗago fuskarta da ta yi kuwa ta yi mummunar gani da ya haddasa mata yin baya da sauri tana kiran sunan Allah tare da waro idanunta a kansu. Sakatare ɗin mijin nata Samir fa take gani tana ƙoƙarin kissing nasa, yayin da duk su biyun suke tsaye, kuma buɗe ƙofar da ta yi shine ya dawo da hankalinsu kanta. Baturiyar ta zaro ido cikin tsoro tana ja da baya, yayin da shi kuwa Samir lumshe ido kawai yayi, cikin yanayin da shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Sunayen Allah da ta ci gaba da kira da kuma kama duk addu'ar da ta zo bakinta, su ne suka taimaka wa Isha wurin saisaita nutsuwarta. Yi ta yi kamar ta juya ta rufo musu ƙofar domin ba su damar ci gaba da abin da suke yi. Sai kuma ta ji ina san ba za ta iya ba, saboda haka bata san lokacin da ta ja kafafunta ba gadan-gadan ta fara tunkarar su. Ganin haka yasa Baturiya kuma sakatariya mai suna Grace da tuni jikinta ya fara rawa neman wurin ɓuya take yi, amma ta rasa inda za ta sa kanta. Yau ta san kashinta ya bushe. Ita kuwa Isha tana ƙarisowa wurin, tsabar yadda idanunta suka rufe da kishi, san bata ma lura da tafin hannun Samir da ya yanka da wuƙa ba, kuma yake fidda jini. Wani irin damƙa ta kai wa dogon jan gashin Baturiyar da ya haddasa mata sakin ƙarar azaba cikin takaici. Ishan ta ce, "Dan ubanki za ki rufe min baki ne, ko sai na yayyanka waɗannan shegun lips ɗin naki a wurin da kike ƙoƙarin sumbatar abin da yake haramun a wurinki?" Tsit Grace ta yi tana zazzaro idanu, domin tsaf ta ji abin da Ishan ta faɗa, kasancewar da Turanci ta yi maganar. Mari ta falla mata tare da ƙarawa tana masifa, sannan ta sake ta. Ai kuwa da gudu ta bar wurin, ko takalminta bata tsaya kwasa ba. Isha ta bi ta da jan ƙwafa tare da dawowa da kallon ta kan Samir. Wani lumshe idanunsa yake yi yana ware su a kanta. Sannan ya ɗaga hannunsa mai fiddo da jinin ya miƙa mata. Daidai lokacin kuma idanunsa suka rufe ruf, yana mai faɗawa jikinta hankali tashe. Ishan ta rungume shi tana kiran sunansa. Ita sam sai lokacin ma ta lura da jinin da yake fitarwa a hannu da kuma wukar da ke yashi a gefe. Da sauri ta danna wata na'ura da ke kan desk a ofis ɗin. Take na'urar ta bada wuta, da hakan ke nuna alama da take kiran wani ɓangare na ma'aikatan kamfanin. Bayan wasu mintuna, zaune Isha take ta ƙure screen na system da ke ofis ɗin da ido, tana kallon abin da ya faru a ɗazu, ainihin abin da ya faru. Ashe shi ne kofi Samir ya buƙaci Grace ɗin ta kawo masa, ita kuma sai ta yi amfani da wannan damar ta zuba masa ƙwaya a ciki domin ta aiwatar da muradinta. Ai kuwa lokacin da ya sha ne ya fara fita hayyacinsa, kasancewar da yawa ta saka, shi yasa abin ya yi saurin fitar da shi daga hayyacinsa. Gashi ba shi da wani kuzari, shi yasa kuma ya yanke hannunsa da wuƙa saboda ya dawo daidai. Lokacin da wuƙar ta faɗi ƙasa ne, ita kuma Grace tana ƙoƙarin sumbatarsa, shine Isha ta shigo ofis ɗin, sai kuma sauran abin da ya biyo baya. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali jin da ta yi an rungumo ta tare da sakar ma hannunta sumba. "Ai ban san haka Ish ɗin Mir ke da kishi ba sai yau," Samir ya faɗa yana ɗan murmushi, idonsa shi ma akan abin da take kalla. Murmushi ta yi, ta ce, "Ai kowace mace ma tana da kishi akan abin da take so, amma fa wannan Grace ɗin ta mugun bani mamaki, amma ta yi makanta da kuma aikinta." Ta ƙare maganar tana juyawa, sai ya kasance fuskantar juna suke. Wani irin sinadartaccen kallon so da ƙauna suke aika wa juna. Isha ta yi murmushi ta ci gaba da faɗin, "Sai dai na san mijina ko waye, na kuma yarda da shi, shi yasa bani da haufi a kansa." Ta kai maganar tana ɗago hannunsa da ya yanka, an yi treatment ɗin wajen an kuma ɗaura bandage. "Ni ma kuma hakan na yarda da my Ish, kuma ina matuƙar ƙaunarta," Samir ya faɗa yana matsawa da fuskarsa saitin nata, ya zamana sun matse juna sosai har suna iya jiyo numfashin juna. Ganin abin da yake ƙoƙarin yi ne yasa ta yi saurin kai hannunta ta ɗaura yatsarta akan lips ɗinsa, tana ‘yar dariya ganin yadda ya wani kwaɓe fuska.
Ta ce, "A ka manta a ofis muke?" "Eh, kuma ai na ga da matata nake, saboda haka bani da wata fargaba." Shi ma ya bata amsa yana ɗaga ta cak ya ɗaura kan desk ɗin gabansu, kafin ya fara sakar mata wani sumba da ya sa ba shiri ta fara biye masa suna faranta wa juna rai. Shigowar kira a wayar Isha shi ne ya dakatar da su daga abin da suka yi nisa wurin faranta wa juna rai. Isha ta sauke ajiyar zuciya tana ɗaukar wayar, kallonsa ta yi da murmushi ta ce, "Ops, na ma manta shaf, zuwa ne na ɗauke ka mu wuce airport mu ɗauko su ya Fawas da su Yalina, amma wannan Grace ɗin ta rusa min lissafi, na ma manta gaba ɗaya." Ta faɗa tana dafe goshi tare da nuna masa wanda yake kiran nata. Fawas ne ya kira ta ta video call. Murmushi Samir ya yi tare da karɓar wayar. Ya yi picking yayin da Isha ta manne masa cikin son hango su Fawas ɗin. Take kuwa suka bayyana, sai dai abin mamaki suna falon gidansu Ishan ne, kuma Fawas da matarsa Iman da yaransu biyu, sai kuma Yalina da nata angon, ga kuma turfatsetsen cikinta a gaba. Cikin farin ciki da nishaɗi suka gaisa. Yalina ta ɗaura da faɗin, "Sannu da barinmu a airport, kin ji ba?" Ta faɗa cikin kwaɓe fuska tana kuma kai loman apple bakinta, saboda cikin jikinta ko da yaushe ci ne, shi yasa ta zauna ta zuba ƙiba abinta. "Ayya, sorry uwar biyu, kin ga wanda ya riƙe ni na manta shaf." Ishi ta faɗa cikin kare kanta tana nuna Samir, shi ko ya sake rungumo a barsa yana faɗin, "Ayi mana afuwa maman twins, ga mu nan zuwa yanzu, ina fata Ariana ta yi muku tarba ta musamman." Jin abin da ya faɗa, ya sa Iman ta saita wayar ta saitin da Ariana ɗin take zaune. Duk suka yi dariya ganin yadda ta tasa kunnenta da kuma yaran Fawas a gaba. Ita a dole ga babba kuma discipline master. Shi kam Ari ba ruwansa, baya ma wani shiga harkar kowa in ba iyayensa ba, sai kuma kakanninsa, musamman ma Daɗi Marafa. "Gaskiya an saka ma maɗi ta ido fa." Ishi ta faɗa da ‘yar dariya, su ma kuma dariyar suka yi, sannan suka ɗaura da sabon fira kafin suka yi sallama. Bayan Ishi ta ce su ba su minti 15 ga sunan ƙarisowa. Ko da suka kashe wayar ma, sai da suka ƙara ɓata lokaci wurin nuna wa juna tsantsar ƙauna. Sannan riƙe da hannun juna suka baro ofis ɗin, suka ƙarisa ga mota suka fito daga kamfanin domin ƙarasawa gida cikin ƙaunar juna. Lokacin da suka ƙarisa da gudu yaran nasu har mai shekara 1 da yake hannun mai renonsa suka taho wurin iyayen nasu. Ai kuwa da wani irin shauƙi suka yi ƙasa suna rungume su a tare. Sannan Samir ya haɗa su gaba ɗaya har da mahaifiyar tasu. Ya rungume yana mai furta kalmar godiya ga Allah yayin da idanunsa ke maƙale cikin na tauraruwar tasa. Ya furta, "Alhamdulillah." To, ni ma fa a daidai nan nake cewa alhamdulillah, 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 tammat bihamdillah. A daidai wannan gabar muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna So don Rayuwa. Ina fata wannan littafi ya nishaɗantar da ku, ya ƙayatar da ku, ya kuma ilmantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a wani sabon littafin na gaba. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.